Malai ce ad-dabit huwa ma kanu alai, shine abin da suke kasance, hal huwa haqqun aw batil. Mutanen nan da suke yawa, abin da suke kai gaskiya ne ko ƙarya? Fa in kana haqqan fahumul jama'a, in dai gaskiya ne to su ake kira jama'a, walau lam yakun alaihi illa wahidun. Malai ce koda kuwa ba wanda ke bin gaskiyan sai mutum ɗaya, to su ake kira jama'a. Wa in kana batilan, koda ƙarya, in dai idan kuma ƙarya ce, fa huwa dalal, to sunanta ne bata har yanzu. Yawan mutane baya sa ta zama gaskiya. Wa in kana alaihi akthar nas, ko da mutane suna da yawa akai, ko kuma kana ganin wane yana binta, ai tunda wane yana tan tafiya kaza, to gaskiya tafiyar nan yake nuna cewa gaskiya ne. Ba haka ba ne. Ganin malam wane a tafiya kaza ba shi ke nuna cewa tafiya gaskiya ba ne, sai in shi malam wane ya dace da wa. Saboda ai shi malam wane ba annabin Allah ba ne, sannan shi malam wane ba shine ma'aunin gane gaskiya ko ƙarya ba. Baka a kasancewarsa cewa an ga malam wane a tafiya kaza, shine wasu suke auna cewa tunda aka ga malam wani a tafiya kaza, to ya nuna cewa tafiyar gaskiya ne. To da yawa kuma idan ka bi su, to shine ka shikenan ka hallaka. Ko ba haka ba? An hallaka ka, an tafi da kai kenan, an tafi da imaninka. To wasu abin da suke auna kenan, sai a ce yanzu malam wani duk rawaninsa, duk babban alkyabbansa, sannan a ce kaman malam wani akan ƙarya yake. To tunaninsa sai shi ɗaya ya riƙa sawwara masa wannan, tunda shi jahili ne, sai ya riƙa sawwara masa wannan kan cewa ya za a ce kamar irin su malam wane, irin su malam wane, a cewa kuma akan ƙarya suke. Ya kware da gaske akan ƙarya suke. Abu Jahal ma ya zama akan ƙarya, bare su malam wane. Abu Jahal ya fi shi ya larabci, ya fi shi sanin ma'anar Alqur'ani, a gaban su Qur'ani ke sauka, suka ƙaryata kuma yan wuta ne. Ga irin su Abu Lahab ma, wani yana tunanin saboda yawan gemu da waye, to Abu Jahal in kaga gemun sa yafi na malamin ka, amma kahiri ne, Allah ya ce kahiri ne, dan wuta ne. To in yawan gemu ne, kaga ko ina ka baro Abu Jahal? In iya larabcin ne ma, ina ka barowa? To da irin wannan tunanin ne ake zuwa a jirgin tunanin mutane, a zuwa a raba su da Allah. Tunda yanzu galibi mutane, tunda ba sana addini aka yi ba, da an ga ka iya larabci, ka iya quoting din verses da a cikin hadisai kana kawowa, to zai a ce to wannan ka san mutane ba hatta su gane waye malami da wanda ba malami ba, sa ma iya ganewa waye malami, waye ba malami ba. Wani ya iya ganin kai ka iya surutu, zai ce duk Najeriya ba wanda ya kai kai ilimi, saboda kafi kowa iya surutu, kafi kowa baki. To shi ya ɗauka wai ilimin a iya surutu ne, bai zan cewa ko a cikin yan drama akwai masu surutu ba. Inda yawan surutu da iya zazzagowa ne da iya fasaha zance, da ya mace yan drama su ne manyan malamanmu. Amma ba a nan take ba, magana ce ta magana ta karatu. To da yawa mutane sukan zo da irin waɗannan abubuwa, sai a zo a riƙa rufe gaskiya saboda a ce ai malam wane tunda yana cikin tafiyar a masa kara. Babu karar da za a ma kowa, in dai ya bata kawai to batacce ne, kuma dole a kira shi batacce. Ka san wasu shine wai ai kara, ai malam wane mun san shi, ai malam wane muna mujamala da shi, kaza kaza. Saboda haka idan an zo kan batun maganar gaskiya, sai a ce to shi din sai a tsallake shi. To shi official ne, shi official ya kai sauran, shi ya zama official, sauran ba zama official ba, kuma duk tafarkin ɗaya ne. Kuma kuma yanzu abin da kyau, sai dai mu abin da muke da'awa shine duk wanda za a yi maraddi ko duk wanda za a batta kansa kan mas'ala, to a yi amfani da usulubi mai kyau, da duba da yanayin shekarunsa, da duba da irin matakan da yake, da duba da irin jama'a da yake tare da shi. To in za a faɗa masa, in za a masa martani, sai a mashi martani ta ilimi. Matsala ce da koyi ƙarya a cikinta, sai ka warware ƙarya ba tare da ka ci mutuncinsa ba. An fahimta? To sai a zauna lafiya. Amma bai daidai ba ka samu wani malami wanda yake ya girma a gidan karatu, wanda kila ma malaman malaman ka ne, ya zo ya yi wani abu wanda yake na shirme, ba za ka fito ka ci mutuncin shi ka zazzage shi ba. Kawai sai ka a matsayinka na wanda ma bai kai shekaruwa, sai ka kawo jawabai cewa eh to malam wane ya yi jawabi kaza, amma gaskiya wannan abin bai dace da sunna ba, kuma ga dalili. Shikenan zai ka wuce gaba shi waje. Shi din ya zo ya san cewa baka yi rashin kunya ba, ba haka ba? To amma yau sai aka maida abincin mutunci. Ya za a yi masu da'awar sunna kuma suna da'awar sunna, kuma wai madadin mu ɗan bid'a ne za su koya daga gare mu, wai mu ne za mu riƙa koran sharri daga gare su? Ya za a maka koran usulubin banza, zage-zage a wajajen yan bid'a? Su abin da suka yi kenan, mu kuma ilimi muke iya bayarwa. Ba shine abin da Sayyidina Ali yake cewa ba, radina cewa radina bil qismatil jabbari fina, ya ce lanal ilmu walil a'da'i mana. Yace mun yadda da abin da Allah ya ba mu na rabo, mu Allah ya ba mu ilimi, makiyan mu kuma suna da dukiya, to sai me? Ka san mu yafi nasu yawa. An bayyanta? To sai ga wai Ahlus sunna ne a nan a yau Wai wani ɗan biɗa, musamman ka shiga TikTok yanzu, abin ya zama tashanci ma. Ni wannan abin bana daga cikin mutanen da suke tafiya akan ra'ayi wa a matsayin ka na Ahlus sunna, wai saboda wani ya fito ya zagi Malam Bakar Gumi, ko ya fito ya zagi wani malam daga cikin manyan malaman sunna, ko ya zagi Ibn Taymiyya, ko ya zagi Bin Baz, ka fito ka ce Shehu Tijjani ɗan iska, Shehu menene me sunan shi, Shehu Ibrahim Inyas ɗan iska, waye kutuman kaza kaza kaza. Tunda ai ba ai tashanci ne wannan ko suna wani abin tashanci. Mu kuma ba yan tasha bane. Mu abin da muka yi a karatu, Malam Abubakar Gumi karatu ya bayar. Ai mu ka taba jin Malam Abubakar Gumi ya tura shar? In ya zo kawai da an zo ina muka kwana, da an tashi kar kuma wallahi da haka aka gane sunna. To ya za a yi ko kuna Ahlus sunna, su sun yi zagi, sun yi tashanci, sannan ku ku zo ku yi tashanci? To ya yanzu ku kuke koya daga gare su kenan, madadin su koyi ɗabi'a mai kyau. Yanzu wanda ya zage ka, kai shiru, tsakanin kai da shi wa ya kamata ya koyi da wani? Wani ya zage ka ya ce uwa ka ubanka, sai ka ce to na yafe maka, na ƙyale ka. Tsakanin wannan da ya ce ya yafe, na ƙyale, da wanda shi ya zagin, waye abin koyi? Me zagin? Kaga me ya biya shine abin koyi. Yanzu ko zuwa aka yi ana zage-zage, wani ya zo dinga dura ma shi yana kaza kazanka, zai kai shiru. Ko da kai ne mara gaskiya, idan an zo kai ne za a ba gaskiya. Saboda da an zo duk labari in an je ba an gawa ne yana zagin wani. Ko da kai ne baka da gaskiya, yanzu ka zama mai gaskiya saboda rashin rama wannan da baka yi ba. To ya za a yi samarin mu ya sai a ɗauko hoton Shehu Ibrahima, a ɗauko hoton Shehu Tijjani, a dinga duba a shar. To dan Allah wannan shine addini? An ɗauko hoton Malam Jafar, an ɗauko hoton Malam Albani, an yi cutting kansu, an yi editing, an cire, an sa hoton karuwa, an hada su runguma juna, an yi kaza kaza. Kai ma ka ɗauko shi hoton Shehu Ibrahim ka yi, ka ce mu ma mun iya editing din. To yanzu kuma an bar fagen karatu, an koma me? An koma tashanci, an koma tashanci. Kuma shi Allah ba haka ya ce ai ba. Wajadilhum billati ahsan. Duk wanda je yi tashanci, ka ce to mun ba tashanci muka zo yi ba. Haka abubuwan nan da ake a TikTok da nake ganin samari na yi, a ɗauko hoton malami kaza a zage shi, wancan malam, in kaga abin na rashin mutunci, kai abin za ga abin bai kama hankali. Mu muna faɗa cewa wannan ba addini bane. Kuma wallahi ina gaya muku, duk wani Ahlus sunna da yake wannan ba wakiltan sunna yake yi ba. Duk wanda ya zage ku bar shi, ai abin da yake da shi kenan, gidansu abin da aka koya musu kenan. Kai ka gaya masa cewa gidanmu gidan sunna ne, ilimi da tarbiyya aka koyar. Kai kuma zagi ka iya, mu kuma karatu muka iya. To da karatun da zagi wanne za a ɗauka? Jama'a, an bayyance abin da kyau? Mu tun fil azal Ahlus sunna ba samu da zage-zage ba da mai da martanoni na banza. Tun fil azal kowa ya samu, sai dai a cuce mu mu ce mun yafi. A kasan da mu ake cuta, mu ake zagi, mu ake cin mutuncin mu. To dan me yanzu za a zo a dawo da irin wannan bakar jahilcin kuma da sunan sunna? Mu ai mun ce ko ba komai mun ci su da yaƙi. Ko ba mu yi wani abu ba, ko ba mu yi raddi ba, ko ba mu yi wani, mun ci su da yaƙi. Me yaƙin da muka ci su da shi shine ba za ka zage Najeriya kafa, duk inda za ka zagaye Najeriya, in ka ji ana jin wa'azi ɗaya biyu, kowane irin malami ne na sunna ake ji. Kowaye kai wallahi kana saurara zaka ji ko dai Malam Jafar ko Malam Albani ko Malam Tijjani Yusuf Guruntum ko waye waye ko Malam Abdullahi Gadan Kaya ko Malam dan Allah ba mu ci su da yaƙi ba. Tunda har ya zamanto cewa wa'azi idan za a saurara ta malaman ma ake saurare. Yanzu wannan ma bai isha ka gane cewa an ci su da yaƙi ba. Tashoshi nawa muke da shi na sunna? Su nawa suke da shi? Eh, nawa suke da shi tashoshin? Hatta na yada karatukan nasu, nawa muke da su na sunna? Sunna TV ba yadda bata, Manara TV ba yadda bata. To dan me ake so kuma a zo kuma dan nasarar da muka samu ku zo ku bata mana shi da zage-zage, ku zo ku ta faman kaga abin har da mata da maza kowa ana zagi, wannan ya bidiyo da ce dan iska waye, a'a me zafi? An bayyanta. Ni a nawa ra'ayin shine tunda ina girmama Malam Abubakar Gumi, ina ganin Malam Abubakar Gumi da daraja, ina girmama irin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ina girmama Sheikh Bin Baz, ina girmama Sheikh Salih Usaimin, ba zan so a zage wayannan malaman ba. Kuma na san hanyar da zai sa a zage su shine in zagi shehun wani. Dan da na zagi Shehu Ibrahima, babban abin da dan ɗariƙa zai yi shine zai nemo Ibn Taymiyyah ɗin da mashi asha. To me aka yi kenan? Kana zaune ka ja ma Ibn Taymiyyah zagi. Ko ba haka ba? Ya ce shehin naka ya fi nawa shehin ne? Ai shehin naka bai fi nawa ba. Ai shehi bai fi shehi ba.
Kaga an tashi daga majal na abin da ya shafi ilimi an komawa tashanci. Dan Allah Ahlus sunna abu wannan ni sako na zuwa gare su kenan. To shine malai yake cewa a man kana alal haqqi ko qawluhu ko.